Bahaushe ya ce da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallon mu, za ku kalli cikakkun labaran dare daga nan Matashiya TV. Farko ga muhimman kanun su. Gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya musanta zargin cewa ana aikata badakala a cikin gwamnatinsa. Gwamnan jihar Borno Farfesa Babagana Zulum ya bayyana cewa zai mayar da 'yan gudun hijira muhallansu bayan shafe tsawon lokaci a sansanonin 'yan gudun hijira a jihar. Hukumar EFCC a jihar Kaduna ta kama wani matashi da ake zargi da cin zarafin kuɗin Najeriya. Wasu 'yan bindiga a jihar Neja sun hallaka wata mata bayan karɓar kuɗin fansa naira miliyan 10. Kanun labaran kenan, sai ku biyo ni domin kallon cikakkun su tare da ƙarin wasu labaran da ke tafe. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da dare, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin labaran dare na Matashiya TV. A yau muna Litinin 7 ga watan Zulƙida shekara ta 1446 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 5 ga watan Mayun shekarar 2025 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tahir, ga cikakkun labaran. Gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya musanta zargin cewa ana yin sama da faɗi da naira biliyan 2 daga kuɗaɗen gwamnatin jihar tare da baiwa tsohon gwamnan jihar Rabi'u Musa Kwankwaso duk wato a dukkan wata, kamar yadda tsohon sakataren gwamnatin jihar Dr. Abdullahi Baffa Bichi ya yi zargi. Gwamnan ya ce gwamnatinsa ta tsaftace duk wani ɓangaren kuɗi, yana mai cewa gwamnatinsa ba wajen zaman masu aikata almundahana ba ce, bisa yadda ya tashi haiƙan wajen yaƙi da cin hanci da rashawa. Gwamna Abba ya bayyana hakan ne a jiya Lahadi a wani taro da ya gudanar tare da dukkanin kansiloli 484 na faɗin jihar. A martaninsa ga Baffa Bichi, gwamnan ya ce gwamnatinsa ko kaɗan ba za ta lamunci satar kuɗi ga al'umma wato na al'ummar jihar ba, bisa yadda ake tsaftace komai ya haka da kuma sanya ido, wanda hakan ya sanya musu wato masu badakala ba za su samu gurin zama ba a cikin gwamnatinsa. Kazalika ya ƙara da cewa ƙoƙarinsa da yake yi na yaƙi da cin hanci da rashawa, gwamnatinsa ke ƙara samun kuɗaɗe masu yawa waɗanda take ƙirƙiro da ayyuka domin farantawa al'ummar jihar. Baffa Bichi dai ya zargi gwamnatin ta Kano da aikata laifin cin hanci da rashawa sama da wato tare da baiwa tsohon gwamnan wato sama da gwamnatin wato sama da tsohuwar gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje, inda wato sama da tsohuwar gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje, inda gwamnan ya musanta zargin tare da bayyana shi a matsayin abin dariya. Abba ya ce dukkan abin da Baffa Bichi ya faɗa babu gaskiya a cikinsa, yana mai cewa zargin da ya yi ana baiwa Kwankwaso kuɗaɗe duk wata hakan na a matsayin cin zarafi a siyasa da kuma rashin gaskiya. Gwamna Abba ya kuma ce Baffa Bichi ya shafe sama da shekara ɗaya a cikin gwamnatinsa kuma bai yi zarge-zargen ba sai bayan an dakatar da shi daga aiki sakamakon gaza aiwatar da ayyukansa, inda ya ce wato babu wato ba gaskiya ya faɗa ba, sai wato idan gaskiya ya faɗa yayi wato a lokacin da yake cikin gwamnatin yayi zarge-zargen. A cewarsa, gwamnan ya buƙaci al'ummar Kano da su yi watsi da zarge-zargen na Baffa Bichi. A nan kuma gwamnan jihar Borno Farfesa Babagana Umara Zulum ya bayyana aniyarsa na mayar da 'yan gudun hijira 6,000 waɗanda rikice-rikicen Boko Haram ya raba da matsugunansu. Gwamnan ya ce zai yi hakan ne bisa ƙaruwar aikata laifuka da ake samu a sansanonin 'yan gudun hijirar. Mafiya yawa daga cikin 'yan gudun hijirar sun fito ne daga ƙananan hukumomin Mafa da Dikwa. A cewar gwamnan, a sansanonin 'yan gudun hijira da ke Munna a Maiduguri, babban birnin jihar. Zulum ya bayyana cewa ya zama wajibi mutane su koma matsugunan nasu domin ganin sun samu abubuwan da za su dogara da kansu. Gwamna Zulum ya ce zai baiwa kowanne magidanci tallafin naira 100,000, yayin da matansu kuma za su samu tallafin naira 50,000 50.
Rundunar 'yan sanda a jihar Bauchi ta tabbatar da hallakar wasu mutane ciki har da mafarauta a ƙaramar hukumar Alƙaleri ta jihar. Kwamishinan 'yan sandan jihar Sani Omolori Aliyu ne ya tabbatar da faruwar lamarin a wata ziyara da ya kai gurin da lamarin ya faru. Kwamishinan ya kuma bayar da umarnin gudanar da cikakken bincike akan kisan, inda kuma ya ƙara aikewa da jami'an tsaro yankin. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Ahmad Wakil a wata sanarwa da ya fitar ya ce lamarin ya faru ne a jiya Lahadi bayan haɗin gwiwar da mafarauta suka yi don gudanar da sintiri a Duguri da yankin wato Gwana a kan hanyar Duguri Mansur da kuma dajin Malam da ke kan iyaka da jihar da kuma jihar Filato. Sai dai ya ce mutanen sun yi taho-mu-gama da 'yan fashi, wanda hakan ya yi silar mutuwar mutane da dama daga dukkanin ɓangarorin biyu. A cewarsa, bayan samun rahotannin lamarin sun aike da jami'an gurin, inda suka samu gawarwakin mutanen daga ƙauyen Sabuwar Sara. Wakil ya ce tuni rundunar ta aike da jami'an domin ganin sun kamo waɗanda suka yi aika-aikar tare da hukunta su. Kakakin ya bayyana cewa kwamishinan 'yan sandan jihar ya buƙaci mazauna yankin da su kwantar da hankulansu tare da baiwa jami'an tsaro haɗin kai a yayin da suke gudanar da bincike bayan ganawarsa da masu ruwa da tsaki a yankin. Rundunar bata bayyana adadin mutanen da suka rasa rayukansu ba, sai dai mazauna yankin sun bayyana cewa mutane 19 ne suka rasa rayukansu, ciki har da 'yan banga tara. Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon cikakkun labaran daren ne daga nan Matashiya TV. Za ku iya bibiyan mu a shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram da X da TikTok, Telegram akan Matashiya TV. Ko kuma ku bayyana mu ra'ayinku akan labaran da shirye-shiryen da muke kawo muku ta kan lamba 08096399266. Za mu je mu karɓi saƙon talla, idan mun dawo labaran zai ɗora. To madalla, barkanmu da dawowa. Hukumar yaƙi da masu tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa ta EFCC ta kama wani matashi da ake zargi da cin zarafin kuɗin Najeriya a jihar Kaduna. Hukumar ta bayyana haka ne ta cikin wata sanarwa da ta fitar a yau Litinin. Hukumar ta ce matashin mai suna Kabir Sa'ad na wulaƙanta kuɗin ƙasar ne ta hanyar amfani da kafafen sada zumunta. EFCC ta ƙara cewa ta kama matashin ne bayan fitar da wani bidiyo da ya yi Tare da yi mata izgili a unguwar Tudun Wada da ke jihar ta Kaduna. Bayan ta gudanar da bincike. Hukumar ta ƙara cewa a cikin bidiyon matashin na yin watsi da kuɗaɗen tare da taka su, tare da cewa idan hukumar ta isa ta kama shi. EFCC ta ce a halin yanzu matashin na hannun ta wato na hannun hukumar ta na shiyyar Kaduna domin amsa tambayoyi. Hukumar ta ce bayan kammala bincike za a gurfanar da shi a gaban kotu domin yi masa hukunci. Wasu 'yan bindiga sun hallaka wata mata mai suna Lami da suka yi garkuwa da ita tare da mai gidanta mai suna Yakubu Dada tun a ranar 31 ga watan Oktoban shekarar 2024 da ta gabata, a lokacin da suke kan hanyar su ta zuwa garin Kontagora da ke jihar Naija. Masu garkuwar sun hallaka matar ne bayan karɓar kuɗin fansa naira miliyan 10. Daga bisani kuma suka sake neman ƙarin naira miliyan 20 da babura huɗu, inda suka ce matuƙar ba a kawo ba, wato ba a kawo abin da suka buƙata ba, za su kashe Dada. Uwar gidan magidancin mai suna Maimuna ta bayyana cewa sun sayar da kusan dukkanin abin da suka mallaka, ciki har da gidaje da motoci da sauransu, domin haɗa kuɗin fansar naira miliyan 10 da suka biya a watan Nuwamban shekarar da ta gabata. A cewar ta, a watan na Nuwamba wani ƙanin mijinsu ne ya kai wa maharan kuɗin fansar a wani daji da ke jihar Kebbi, inda kuma bayan kai musu suka nemi ƙarin naira miliyan 60, daga bisani kuma suka rage zuwa naira miliyan 20 da har kawo yanzu suka kasa biya. Maimuna ta ƙara da cewa a ranar Lahadin da ta gabata ne masu garkuwar suka hallaka abokiyar zaman nata Lami, inda ta yi kira ga gwamnatin jihar ta Neja da wato da sauran hukumomin tsaro da su shiga cikin lamarin domin kuɓutar da mijin nasu. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Suya Abiodun ya ce zai yi ƙarin bayani bayan samun cikakken rahoto a kan lamarin. Babbar kotu a jihar Ekiti ta yanke wani matashi mai suna David Iso mai suna wato mai shekaru 26 hukuncin kisa ta hanyar rataya bisa kama shi da aka yi da laifin hallaka wata mace ta hanyar amfani da maganin kashe ciyawa bayan yin lalata da ita. Kotun ta yanke masa hukuncin ne bayan gurfanar da shi da aka yi a gaban kotu bayan aikata laifin tun a ranar 18 ga watan Afrilun da ya gabata. Mai gabatar da ƙara a gaban kotun Ebirikon Odetola ya shaidawa kotun cewa wanda ake zargin ya haɗa baki da wani abokinsa a gurin sace matar da suka yi wacce take kasuwanci. Abinda ya zargi wato inda ya zargin wato ya shaidawa kotun cewa bayan wato wanda ake zargi ya shaidawa kotun cewa bayan ya gama lalata da ita ya yi amfani da wayarta tare da kiran abokan kasuwancinta da shaida musu cewa an sace ta, inda kuma ya nemi naira 100,000 a matsayin kuɗin fansa kafin sakinta. Alƙalin kotun mai shari'a Lekan Olutawura ne ya yanke masa hukuncin laifin garkuwa da mutane tare da yanke masa hukuncin ɗaurin shekaru 21 bisa laifin haɗin baki da kuma garkuwa. Alƙalin ya kuma ce a laifin kisan kai da David ya yi an yanke wato yayi da ya aikata kuwa an yanke masa hukuncin kisa ta hanyar rataya. Masu kallon mu, duka-duka cikakkun labaran daren kenan daga nan Matashiya TV. A madadin editan da ya tace su Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto Khadija Ahmad ta nake cewa mu kwana lafiya.